Shugaban ƙasar America Donald Trump ya dawo daga wannan ziyarar da ya kai wa ƙasar China. Yana dawowa kuma ya jefa wani magana mai zafi zuwa ga ƙasar wato Iran. Yanzu yanzu nan Kibla FM za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Mai Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Duk wanda kake saurara, ka kira bukan arziki ka ga musu Fuad Umar ya yi sallama za su ma. Let's go. Muna fata duniya gaba da Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangaren Middle East. Kuma a kwana biyun nan Iran ya yi shuru, amma daga wato Lebanon ana cikin rikici. Ubangiji ba duniya gaba ɗai zaman lafiya. An kuntuna watan da ya wuce, Donald Trump yana da wani tafiyan da ya kamata ya yi, wannan ziyara da ya kai wa ƙasar China. Amma saboda rikici tsakanin shi da Iran, shi bai tafi ba, ya pushing shi forward. Cikin dalilai abin da ya sa bai tafi ba, yana fata ya samu wani yarjejeniya tsakanin shi da Iran, ya yi wani nasara kafin ya kai wannan ziyarar nan. Kuma yana fata kuma wato cewa bai zuwa wannan lokacin na koko zai tura wannan ziyarar nan, yana fata kuma wannan kuma ya sa ma ƙasar China wani nauyi, pressure, domin according to shi President Donald Trump, yana gan kaman Iran tana ji da China, shi yasa ya kamata China ta sa ma Iran pressure, ya su Iran ta yi yarjejeniya da shi a bar wannan rikicin. Amma China kuma ba ta nuna alama kamar ta yi wannan aiki ba. To shi Donald kuma akwai ababa da daman da yake zai kai shi China nan, ba zance Iran kawai ba ne. Shi yasa kenan bai da choice, bai cewa kamar saboda Iran ita kawai ba zai je China ba. Akwai sauran business da ya kamata ya je ya take care of. Shi yasa ya tafi China nan. Da ya tafi China kwana biyun nan shaka ji shuru, bai wani magana game da ƙasar Iran ba. To amma duniya an san ya dawo za ji magana. Kowa sani, Iran ta sani, ƙasashen Middle East duka sun sani, Gulf region sun sani. Wato an san kaman akwai rikicin, ko da yake an samu wannan ceasefire na, an san dai kaman rikicin tana nan, domin ba su samu yarjejeniya da suka yi tsakaninsu America da kuma Iran inda suka yarda kamar an bar wannan rikicin an gama ba, ba yi ba. Ta Donald yana dawowa jiya, yau ya yi wani magana mai zafi zuwa ƙasar Iran. Magana mai zafi, ya ce wai wato gobe ya yi niyya gobe ranar Talata zai kai ma Iran wani hari mai zafi, amma wasu ƙasashe cikin unguwan sun ba shi haƙuri, kuma ya ji da hakurin domin sun ce wai suna magana da Iran da zafi-zafi, kuma wata ƙasar da ake kiran Pakistan da take tsakiyan America da Iran ta gaya musu kaman Iran ta nuna alama za ta yi yarjejeniyan. Saboda haka ya janye, gobe ranar Talatan ba zai kai wa Iran wani hari ba, amma agogo na tafiya, in ji shi yana gawa ƙasar Iran. To ƙasashen da Donald ya ce sun ba shi haƙuri, na farko shine ƙasar Saudiya, wai wato ƙasar Saudiya su Muhammad bin Salman sun ba shi haƙuri. Ƙasar wato Qatar wasu ba shi haƙuri, UAE wasu ba shi haƙuri. Shi kuma ya gaya musu su je su masa ma Iran ta cika wani alkawali, in ba haka ba zai kai wannan harin nan. To yanzu Fuad Umar zan faffasa maganan nan, menene ma'anar wannan sako da Donald ya fito zai faɗi yanzu? Nan magana yake. Na farko, shi Donald Trump bai cika zuwa yana magana bainin jama'a ya bari a san strategy ko rana da lokacin da zai kai wani hari ba. Ba shi cikin tsarin shi. Shi ya fi so yana abun shi ya surprising ka. Biyu na kana nan kana zaman ka, shi ya surprising ka. Shi yasa muka lura lokacin da ya kai wa ƙasar Iran hari, inda wato America da Israel suka kai wannan hari nan, har aka kashe shugaban ƙasar Iran wato Ayatollah Khamenei da sauran manyan-manyan gwamnatin nan. Ya surprising su ne, bai gayawa kamar lokaci kaza, rana kaza. Shi yanda tsarin shi yake kenan. To amma abin ban mamaki, shi wannan lokacin ga ya zo nuna kuma Ga abin niyan da ya yi, ga ranar kuma da yake da zai yi abin, kuma ƙasashen da suka hana shi, suka ce kar ya yi, suka ba shi haƙuri, ga sunan. Ya sha bamban da yanda ya saba yin abin shi. Kenan a fahimta na, wato ranan nan da Donald ya tashi last week ya je ƙasar China, da kowa ya shuru ana jira ya dawo. To shurun da aka yi, an shiga cikin debate ne. Mutane musamman cikin ƙasar mu American ga, akwai ɓangaren Republicans da kuma Democrats, sun shiga cikin gadama, ƙungiyoyin siyasa suna gadama. Yan Democrat na cewa kamar Republicans su suna taimakan shi ya je ya kai wannan hari, kuma gashi kuɗin mai ya hau da sauransu, gashi kuma yanzu ya make wurin, bai san abin da yake yi ba. Shi ne gadaman da ake yi. Republicans cikinsu akwai Lindsey Graham ya yi magana, shi kuma yake cewa kaman Donald, shi Lindsey Graham wani senator ne, yana wato bayan shi Donald, yana so kuma shi na cikin wanda suka masa aka kai wannan hari na shi wannan senator. To yanzu da ba Donald ya je China, kafin ya dawo jiyan shi ana magana ana cewa kamar ya make yanzu bai sa abin da yake cikin daga wato Strait of Hormuz da kuma wannan guwan ba. Shi yasa shi Lindsey Graham ya ta ce kamar bai make ba. Amma yanzu shawaran da yake ba da Donald Trump shine Donald ya kai wani hari mai zafi, mai nauyi, wanda zai karama Iran bayanta. In ya kai wannan harin nan, ya make sure kamar yana da zafi sosai, ya so Iran ta yi gaggawa yin abin da yake so. To abin da ya sa shi Lindsey Graham ya ba shi Donald wannan shawara, dukansu ƙungiyar Republicans mafi yawanci wanda suka goya bayan kai wannan harin suna cikin wato ƙoƙari su samu abin da za su yi talla wannan lokacin siyasan da shi na nasara. Sun rasa kuma su samu abin da mutane suke son su ci. Domin mafi yawancin mutane America da aka yi tambaya sun ce wai gaskiya harin da aka kai wa Iran bai kawo alkhairi ba. Wai bai kawo alkhairi ba, kuɗin mai, kuɗin abinci, inflation da sauransu. Suna nuna cewa kan banda wannan kuma babu wato wani nasarar da aka yi cikin ababen da shi shugaban kasa Donald Trump ya lissafa na dalilan kai wannan harin nan. Shi yasa shi wannan kuma senator yana jin wannan tattaunawan da ake yi, shi da kanshi kuma yana kujeran shi na kan kujeran da za a zuwa jefa kuri'u kansu. Shi yasa suna neman wani abu, wani abu da zai karama Iran bayanta. A ganin su gaskiya yadda Donald suke ji aka ce ya make, bai sa abin da yake ciki ba, bai da mafitan, ya kamata yi wannan, suna sa mishi zafi. Shi yasa wannan maganan ga da Donald ya fito ya zo yi, ya bar na fahimci cewa kaman be yana shakkan wasu da suka wato she mu ce suka zuga shi ko kai suka masa mishi ya kai wannan harin da yanzu wannan mutanen guda-gudan kamar yana shakkan maganansu. Bi ma'ana yana gan kaman na farko ya ji da su ya kai harin da ga situation da ake cikin yanzu, su guda-gudan kuma sun ce waye kai kuma. To kan ga yana shakka, domin yanzu yana lissafi, cikin lissafi Iran ta bashi yarjejeniya wanda zai yi kyau da zai yi tallan siyasa da shi, wanda zai fi irin yarjejeniyar da shi Barack Obama ya yi tsakanin shi da wato ƙasar Iran, wanda zai fi wannan shi yake buƙata. In dai bai samu wannan ba, gaskiya ya samu abin da yake bai kai na Obama ba, za a ce kamar ya yi asara, bai yi wani nasara ba. Shi yasa shi kuma kamar da na faɗa cikin previous episode, Donald Trump indirectly kuma yana so Iran ta taimaka mishi da ƙungiyar siyasan shi domin su zo su yi nasara lokacin da za a jefa kuri'u na midterms. Yana neman wannan abin nan. Shi yasa ƙasashen da ke wannan Middle East, kamar da na faɗa severally, su kuma akwai ababen da suke kallo. Abin da suke kallo ne fatan su ne, Iran suna da wani matsala da ita. Amma dai yanda Iran ta mai da martani ya sa dukansu kuma sun auna, sun san kamar in aka sake buɗe wani sabon wuta, the same abin da Iran ta yi nan, shi guda-gudan za ta yi musu. Wannan kuma ba su so. Domin da aka samu wannan yarjejeniya kamar da na fada wanda aka yi wato ceasefire da shi, Kasashen sun samu dama sun yawo, wato factories da kuma refineries da yake an kokona, an jejjefo hare-hare kansu. Sun yi lissafi, sun yi barna billions of dollars, ba kuma bayan wasa ba. Sun ga adadin shekaran da zai doke su ko shekaru da za su gyaggyara wannan baban. Sun gan kuma yadda mutane kuma aka wase daga kasashensu, tourism ya je kasa. Wannan duka ya sa ba su kwaɗai wani sabon rikici. Banda wannan kuma, ga lokacin haji ya kusa, an soma tashiwa, ana hanya, wasu sun kai ma sun shiga Saudiya, ana zancen wato za ana shirye-shirye a yaƙin haji. Saudiya da wannan region duka, abin da ba su so shine wani abin da zai kama da an zo ana aikin haji, amma a ce su kuma suna ba wani taimako ya kawo hari wannan unguwan nan da ake aikin hajin nan. Yana cikin abin da Saudiya a siyasance zai bata mata suna, bata so. Sauran ƙasashen duka babu mai so wannan, domin mutanen da ke bayansu cikin kasashensu da kansu da kanshi za su samu matsala da yin haka nan. In dai abin ya zo suka ce kamar to yanzu misali ana cikin aikin haji, shi a zo a yi magana kan wani babban abin magana, ce kowa je shiga wani wuri ya labe domin an ga wani abu cikin iska yana zuwa. To wannan lokacin nan babu kwanciyar hankali. Wasu kuma za su ce kaman wa'anga shugabannin su kuma suna ciki, da taimakon su ne aka ci gaba ana wannan rikicin. Shi yasa wannan maganan da shi Donald ya faɗi magana ne da yake yana ya ba shi kuma wato wani dama ya nuna ma mutane cikin ƙasar America da suke gan kamar ya make ko bai da option, ya nuna musu kamar a'a, haƙuri ake bashi. Kun ga siyasa ne, ya samu anya kenan. Shi yasa ya lissafa ƙasashen na uku, domin waɗanda suka ce da shi da ƙungiyar siyasan shi kamar sun make, ba san ba sa abin da za su ba su da mafita, ya nuna musu kamar a da yayi niyya zai kai sabon hari, zai ja kunnin Iran, amma ga ƙasashen da suka bashi hankuri. Wannan kun ga ya samu, shi yasa ya ce a ci gaba da wato tattaunawa na samun yarjejeniya. Kenan shi da kanshi buɗe wani sabon wutan ba shi cikin appetite shi, ba shi cikin abin da yake yana so yanzu nan. Sannan kuma shi yasa ya fada wannan ƙasashen nan. To wannan ƙasashe kuma su Muhammad bin Salman, su UAE da Qatar, shugabanninsu kuma yanzu su kuma siyasa, wannan rikicin da ake yi, wato hare-haren da aka kai wa ƙasar Iran, da aka kuma Iran kuma martanin da take jefawa, da kuma hare-haren da ta ce tana jefawa cikin bases America da suke cikin Saudi, UAE, Qatar, Oman da sauransu. Wannan duka wato su kuma ya kawo ma mutanen kasansu suna gan kaman a siyasance ya ba su wani matsala kadan. Shi sa yanzu su kuma a siyasance suna son wani abin da zai sa a duba su unguwan nan kuma da duniya kamar su kuma suna da sai suna cikin gaba-gaban abin yadda za a samu suluhu. Kenan yanzu ga za su ce kaman saboda kokarinsu shi yasa Donald Trump ya ja ba bai kawo sabon hari ba. Kenan su kuma suna son su gyara sunansu da kuma martabansu cikin wannan lokacin da aka samu ceasefire, domin yana da muhimmanci su kuma kar ya look kaman an zo unguwansu ana yi abin da aka ga dama, ba su da wani influence da wani pressure da suke apply. Shi yasa wannan kuma maganan da Donald ya ce ƙasashe guda uku nan sun ba shi hankuri kuma ya ji, yana bar su kuma su look good, su look kaman su kuma yanzu su ma zaman lafiyan da ake ciki yanzu nan da taimakon su ciki. Za politically nan shi kuma ya samu abin da zai gama mutane dalili abin da ya sa a wato bai kai sabon hari ba, ba wai na tsoro ba ne, a'a, an ba shi haƙuri ne, ba kuma ya make ba ne, yana da options. Kuma wannan shugabannin kuma ɓangaren su kuma sun nuna kaman su kuma suna da say cikin abin nan, kuma gashi kuma suna show leadership. Amma aikin hajjin da za a yi yana cikin babban pressure da ke kan dukkansu cikin wannan rikicin, domin ƙasashen nan kamar da na fada, Saudiya, UAE, wato Qatar, Oman, ina ne, dukkansu da Iran, mutane thousands, Hundreds of thousands suke bari wannan wurin su je aikin haji. Kuma ba ka son a matsayinka wani gwamnati wani abu je faru aikin hajin nan a zuwa ce ku ke da hannu cikin taimakawa yi. Sannan kuma shi Donald kuma a bai son kuma wani abin da yake da za a yi da zai zo ya canja wa mutane lissafi. Kila ko waɗanda yake ba su gan laifi wannan harin da ya kawo, suna gan kaman yana cikin interestin su. In dai zamana kuma na yin shi lokacin haji kuma, wato emotion na canjiwa, mutane kuma batun addini da wato hare-hare ba za su gan kamar yana tafiya tare ba. Wannan lokacin kuma zai kawo mishi ya rashin wasu support, har ma in an ka gama wannan aikin haji, daga baya ce yana so yi wani abu ma, zai zama mishi abu mai wuya ya samu haɗin kai ko wani support wannan guwan nan. Mun keeping shi brief, na aje shi nan barji baba Fado Mar na dawo mu za mu ci gaba mu faffasa muku sauran updating nan right here on Qibla FM. Until then, na ce muku assalamu alaikum